الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan karatu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka a kuma cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 19 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya 2025. Alhamdulillah, muna cikin suratul Bakra. Karatunmu jiya ya tsaya mana a ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani, aya ta 134, daidai gurbin da Allah ke cewa tilka ummatun qad kalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Jiya muna bayani akan wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma jikokin Annabi Yaqub alaihi salam. Da Allah gama na bayanin su baki ɗaya sai ce to tilka ummatun, wannan al'umma ne wanda kad kalat, ta shuɗe ta uce. To laha ma kasabat, aikin da ta yi nata ne, ma'ana akan wannan aikin ta Allah ta, wato akan wannan aikin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ta. Sa'annan wala kun ma kasabtum, kuma wanda da ku zo baya aikin ku naku ne akai Allah zai tambaye ku. Sa'annan wala tus'alunna amma kanu ya'maluna, ko Allah kuma ba zai tambaye ku akan abin da su suka aikata ba, kamar yadda Allah ba zai tambaye mu, wato ba zai tambaye su akan wanda mu muka aikata ba. Ma'ana kowa Allah zai tambaye shi ne a shi karan kanshi. To yau za mu tashi a gurin da Allah ke ce mana wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدون. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. مناسبا كراتم نجي دنيو لما ذكر تعالى أن ملة إبراهيم هي الملة الحنيفة السمحة، lokacin da Allah ya ambata mana cewa addinin Annabi Ibrahim shine addini wanda yake mai tsarki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi da shi. Kuma Allah ya ce mana wa anna man lam yu'min biha, duk wanda bai yi imani da wannan milla na Annabi Ibrahim din ba, shine wa man yargab an millata Ibrahim ko illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. To duk wanda bai bi tafarki Annabi Ibrahim ba, faqad balagha zirwatal aliya fil jahalati was safaha, haƙiƙa ya kai matukan ƙololuwa gurin jahilci da wauta. Shi yasa Allah ce illa man safiha nafsahu. To zakara ta'ala ma alaihi Ahlul kitabi min ad-da'awa al-badila. To wannan ayoyin kuma da za mu shiga za su mana bayani yadda Allah yake ambata mana wato iddi'ai na Ahlul kitabi, wato iddi'a'in su na ƙarya, min za'mihim anna al-hidayata fi ittiba'i al-yahudiyya wan nasraniyya, wato cikin tsammanin su da suke yin cewa shiriya tana cikin bin yahudanci ne da nasaranci.
Ma'ana in kai ba Yahude ba ne ko kai ba Nasare ba ne, to kai ba wato baka kan manhaji wanda yake daidai. To da mu ji yanda Allah ya daidaita wannan da'awan nasu. Wa bayyana anna tilka da'awa lam takun ala dalilin aw shubhatin, bal hiya mujarradu juhudin wa inadin. Allah bayyana mana wannan da'awan da suke yin kawai taurin kai ne da kuma wato tirjiya da kimbin gaskiya. Summa Aqaba dhalika bi anna ad-din al-haqq huwa at-tamassuk bil islam. Sai Allah bayyana mana cewa addini na gaskiya shine mutum yayi tamassuki da Islami. Wa antum muslimun, dinu jami'il anbiya'i wal mursalin, wanda shine addinin dukkanin annabawa da mursalai. Shi musulunci addini guda ɗaya ne, ba wani annabin da ya zo da wani addini kuma bayan musulunci, sai dai annabi ya zo da wata shari'a da ta bambanta da shari'an wata annabi, amma dukansu suna tafiya ne ala millat Ibrahim hanifa. To a nan gurin waqalu kunu hudan aw nasara, Yahudu da Nasara ne suke ce mutanen zamanin manzan Allah, waqalu suka ce kunu hudan, ku zama Yahudawa, aw nasara, Nasara suka ce ku zama ku kuma Nasarawa, ku zama Nasara. In kun yi haka ta hata za ku shirya. Ai qala al yahudu kunu ala millatina yahudan, Yahudawa suka ce ku zo ku bi addinin mu na Yahudanci shine shiriya. Su ma Nasarawa suka ce ku zo ku bi addinin mu na Nasaranci shine shiriya. Saboda kamar yadda Allah ya faɗa mana a baya, su karan kansu Yahudu da Nasara wato babu jituwa tsakaninsu. Waqalatil yahudu laysat nasara ala shay'in, waqalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. To kowanne na iddi'a'in a zo a bishi shine gaskiya. Yahudawa sun ce bin su shine gaskiya, Nasara ma sun ce bin su shine gaskiya. To shine waqalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce ku zama Yahudawa ko ku zama Nasara, tahtadu sai ku shirya. Sai Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Addinin da zan bi shine addinin Annabi Ibrahim. Ai bal nattabi'u millatal hanifiyyati samha wa hiya millatu Ibrahim. Addinin da za mu bi shine addinin Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikina, kuma shi Annabi Ibrahim bai kasance yana daga cikin mushrikai ba. Saboda haka qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ku ce mun yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar mana. Ai ma anzala alaina min alqur'ani alazim, da abin da Allah ya saukar mana da alqur'ani mun yi imani da shi. Wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim, an bashi littafi guda 30, su ne suhufi Ibrahim nan na cikin suratul A'la, ma'ana an bashi suhuf guda 30. To shine wa ma unzila ila Ibrahima, kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim wa Isma'il da ɗansa Annabi Isma'il, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaqub da Annabi Yaquba, wal asbat da kuma wa'innan jikoki guda 12 na Annabi Yaqub. Ai amanna bima unzila ila Ibrahim min as-suhufi wal ahkami, mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim na takaddu da hukunce hukunce, allati kana al-anbiya'u muta'abbadina biha, wanda annabawa suna bauta da wannan abu na Annabi Ibrahim. Wa kadhalika habdatu Ibrahim, haka jikokin Annabi Ibrahim su ne al-asbad kenan, wa Ishaq da kuma jikokin Annabi Ishaq, wa humul asbatu haisu kanat an-nubuwatu fihim, su ne al-asbad ɗin nan, ma'ana wa'innan jikoki guda 12 wanda Allah ya tabbatar da annabta a cikin su. Wa ma utiya Musa wa Isa, sa'an nan kuma mun yi imani da abin da Allah ya ba wa Annabi Isa da kuma Annabi Musa alaihi salam, wato min at-taurati wal injili, na at-taura da injila. Wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, da kuma abin da Allah ya ba wa annabawan da duk suka gabace su, to mun yi imani da shi baki ɗaya. Musulmi ba zai ce ya ware zallan Qur'ani zai imani da shi ba, saboda shine littafin da Allah ya turo annabinsa da shi ba. A'a, littattafan da suka gabace Alqur'ani ma, at-taura, injila, zabura, al-kutubus samawiyya al-munazzala, su ma ya zama wajibi kai imani da su. Yana daga cikin rukunin imani, ma'ana arkanul imani sitta ko al-imanu billahi, al-imanu bi mala'ikatihi, al-imanu bi rusulihi, sa'annan wa kutubihi ko. To in an ce wa kutubihi ɗin nan su ne al-kutubul munazzalati ala anbiya illahi alaihimus salawatu wat taslimat, ma'ana littattafan da Allah saukar wa annabawa baki ɗaya, wanda jumullan su shine littafi ƙwaya 104. An ba da guda 60 wa Annabi Shisu, an ba da guda 30 wa Annabi Ibrahim, an ba da guda 10 wa Annabi Musa bayan attaura. Sa'an nan ga attaura, ga injila, ga zabura, ga alqur'ani. In ka haɗa wannan su ne adadin alkutubus samawiyyal munazzala, ma'ana adadin littattafan sama da Allah ya saukar. To wannan imani da su ya zama wajibi. Shi yasa annabi ya ce, Allah ya ce wa annabi ka faɗa musu ya Rasulullah, qulu amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da Allah ya saukar mana, alqur'ani kenan, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka ba wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi, Dukkan imani da wannan. Sa'annan wa ma utiya Musa wa Isa, da abinda aka ba wa Annabi Musa da Isa min at-taurati wal injili, wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, da abinda Allah ya ba wa annabawan nan duka. To wannan ya zama wajibi sai mutum ya imani da su kafin ya zama imaninsa ta zama cikakkiyar imani. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma raba tsakanin wani daga cikin wannan annabawan. Ma'ana a ware a ce ba za a imani da wani ba, kamar yadda su Yahudu da Nasara suke yi, sun yi imani da shashin wani littafi, ba su yi imani da shashin wani littafi ba. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Sun kafirce da wannan annabawan, sun yi imani da wannan annabawan, sun yi imani da shashin wannan littafi, sun kafirce da shashin wannan littafi. To shi al'umma annabi ba a so yayi haka. La nufarriqu baina ahadin minhum, dukka da aka yi imani da su, kuma da aka yi imani da littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu. Sa'annan wa nahnu lahu muslimuna, sa'annan muna masu miƙa musu wuya baki ɗaya, mun sallama musu. Shine amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna, kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. To shine la nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin wa'innan annabawan Allah su guda 124,000, wanda Allah ya kissanta mana waɗansu daga cikinsu, wasu kuma Allah bai kissanta mana su daga cikinsu ba. To imanu da su ya zama wajibi. Na'am. Fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am. Fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw, fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su wannan Yahudu Nasara din, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ma'ana su ma ba su ware wasu ɓangaren annabawa sun kafirce ba, ba su ware wasu ɓangaren littattafai sun kafirce ba, to in sun yi irin wannan imani, to faqad ihtadaw, haƙiƙa sun samu shiriya. Ko kuma fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in sun yi imani da irin imanin da kuka yi na gaskata manzon Allah, to nan ma faqad ihtadaw, haƙiƙa sun samu shiriya cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wato ko da wa'innan Yahudu Nasara misali, ala babil misali, sun yi imani da annabawan da suka gabata, sun yi imani da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, sun bi su, amma kuma da suka zo gaban annabi ba su yi imani da annabi ba, to imaninsu da Annabi Ibrahim ba za ta amfanar da su da komi ba, imaninsu da Annabi Musa da Annabi Isa ba za ta amfanar da su da komi ba. Ta haƙiƙin cikin imaninsu shine sai sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya kaddara da a ce annabi ya zo a zamanin Annabi Musa, to da Annabi Musa da al'ummarsa duk da su bi manzon Allah ne. Annabi Musa na cewa, annabi na faɗa a wani hadisi na cewa, wato law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, da a ce Musa dan Imrana yana raye na zo duniya nake isar da sako, da babu abin da zai wadatar da shi sai dai ya ajiye annabtansa ya zo ya bi ni. To kaga wa'innan al'ummatai ya zama wajibi su yi imani da manzan Allah, shine cikin imaninsu. Shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ai in amana Ahlul kitabi bi nafsi ma amantum bihi bima da'awtuhum ilayhi, to faqad ihtadaw ila al-haqqi kama ihtadaytum. In sun yi imani su Ahlul kitabi da irin abin da kuka yi imani da shi na annabawa da kuma abin da kuka yi imani da shi na manzan Allah, to faqad ihtadaw, haqiqa sun samu shiriya, kama ihtadaytum, kaman yadda kuma kuka shiriya. Amma wa in tawallaw, in suka juya ga barin bin wannan imani, ma'ana ko kuma suka juya ga barin bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai wa in a'radu anil imani bima da'awtuhum ilai, in suka kauda kai ga barin imani akan abin da kuka kira su, to fa'alaman ma yuriduna adawataka wa khilafaka, kawai suna so su yi adawa ne su saba da manzan Allah, amma ba wai duk ba su san manzan Allah shine annabin Allah ba. Dukkanin Injila da Attaura suna cike da sifofin manzan Allah. Shi yasa da Allah ya aiko annabi sai ya ce mun turo shi, wato ya arifunahu ko kama ya arifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Annabin da muka aiko musu nan ba wani annabi ba ne wanda ba su san shi ba, a'a sun san manzon Allah, sun karanta sifofin annabi a cikin Attaura, sun karanta a cikin Injila. Kawai wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, Wani ɓangare ne daga cikin Yahudu da Nasara suke ɓoye gaskiya. Ma'ana alhaqqu a nan suna ɓoye gaskiya na sifofin manzon Allah. Wa hum ya'lamuna, kuma sun san cewa annabin Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi a wannan guri. To shine fa in tawallau, idan sun kau da kai gabarin bin manzon Allah, sun ƙi bin hidayan manzon Allah, to fa inna ma hum fi shiqaqin, lallai suna cikin jayayya ne da rarrabuwan kai. To fa sayakfikahumullah ya Rasulullah, Allah ya isar maka daga gare su ya Rasulullah. Fa sayakfikahumullah, ma'ana wannan kifaya ta Allah wanda ta tarewa annabi, wato dukkanin wani wanda zai tinkari janabin manzan Allah, wannan kifaya ce mutlaka, kamar yadda Allah ke cewa inna kafainakal mustahzi'ina ya Rasulullah, mun isar maka daga masu izgili. Ko wani gurin Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah shi yake kare ka daga mutane. To da isma da kifaya na Allah da inayan Allah sun tattara izuwa ga manzan Allah. Duk abin da ya tunkaro manzan Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake karɓan wannan yaƙi. To tunda sun ƙi su yi imani, to fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin, to amsan shine fa sayakfikahumullah ya Rasulullah, Allah ya isar maka daga wa'innan wato Yahudu da Nasara ɗin nan, ba za su hana ka isar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala daura maka ba. Kuma wa huwa sami'u al-alim, Allah shine wanda ya zama mai ji, wanda yana jin abin da suke faɗa. Ay yasma'u ma yantiquna bihi, Allah ya san abin da suke faɗa a bakin su. Wa ya'lamu ma yadmurunahu fi qulubihim min al-makri wash-sharri, Allah kuma ya san abin da suke ɓoyewa a zuciyansu na makirci da sharri wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Na'am, sibgatallah.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Am taquluna.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Sibgatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgatan wa nahnu lahu abidun. قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba na bayani akan wannan addini, sai ya ce sibgatallah, ma'ana wato wannan wani fenti ne na Allah. In an ce asibga, ma'ana al'alama, ma'ana wata alama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ma nahnu alaihi min al-imani huwa dinullahi allazi sabbagana bihi. Abinda muke kansa na addinin Allah ɗin nan, na imani da annabawan Allah da manzan Allah, wato shine irin fentin da Allah ya mana. To wa man ahsanu min Allah sibga, wa ya kai Allah iya kyautata alama wa dan adam? Allah shi yake kyautata alama wa dan adam. To wannan sibgatullahi nan tana nuna mana cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya alamta wani abu a zuciyanka, to wannan abun yakan yi tasiri a zahirin gabbanka. Abinda Hausawa suke cewa wai labarin zuciya a tambayi fiska. To idan hasken bautan Allah yayi yawa a cikin zuciyanka, kana yawan karatun Alkur'ani, kana yawan zikirin Allah, kana yawan tasbihi, kana yawan sallah, to in wannan hasken ya cika zuciyanka, ma'ana yayi sibga, yayi alama wa zuciyanka, to wannan hasken zai yi infijari a ga wannan alaman akan fiskanka. Shi yasa aka ce kiyaru ibadullahi iza ru'uhum zikrallah, zababbun bayin Allah kawai ana ganin su Allah ake tunawa. Ma'ana Allah ya musu sibga, Allah ya musu alama, ya musu wani fenti, da an gansu kawai Allah ake tunawa. To shine sibgatallah. Allah ya yi alama wa mu'minai da sibga irin na imani. Wa man ahsanu min Allah sibgatan, wane ne ya kai Allah wanda yake kyautata wato fenti, wanda yake kyautata alama wa dan adam? Fadahara asruhu alaina kama yazharu as-sabgu fi saw. Yace sai asar na imani Ya bayyana tattare da mu, kamar yadda in an rina kaya yake bayyana a jikin kaya, to haka asar ɗin imani ya bayyana tattare da mu. To haka idan ɗan adam ya kangare gurin saban Allah Tabaraka wa ta'ala, to kamar yadda Allah ke ce mana kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, to haka akan ga fiskan ɗan adam ta canja kamanni, ma'ana bata da haske, bata da wani haiba. Amma in mutum na bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, yana zikirin Allah, to zaka ga Allah ya sa masa wata wato khiswatil haiba, ma'ana riga ta haiba. Sai kaga bayin Allah suna kurjininsa, saboda wannan hasken da ya cika zuciyarsa, to yayi infijari, ma'ana ya bayyana a jikin wato gabansa, sai kaga fiskan mutum yana haske. To wannan kenan sibgatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgatan wa nahnu lahu abiduna. Kuma lallai mu muna bauta wa Allah ne, ai nahnu na'buduhu jalla wa ala, muna bauta wa Allah ne, wala na'budu ahadan siwahu, kuma ba ma bauta wa wani koma bayan Allah. Qul atuhajjuna fillahi, ka faɗa musu ya rasulullah. Wannan qul din fi'ili amri ne mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullah. Ma'ana Allah na magana da manzon Allah, qul ka faɗa musu ya rasulullah, qul atuhajjuna fillahi, yanzu da mu ne da ku yi jayayya akan Allah? Afillahi shakkun fatiras samawati wal ardi. Annabi na faɗa musu da mu da ku yi jayayya akan Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, bayan shine Ubangijinmu shine Ubangijinku, da mu da ku dukkan su wato muna wato da mu da su dukkan mu muna ala sawa'il ubudiyya ne. Shine qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Sa'annan kuma walana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin ku naku ne kuma aikin mu namu ne. Kuma Allah ya ce wato tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. To shine Allah ya ce annabi ka faɗa musu ba da mu za ku yi jayayya akan Allah ba, huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum. Sa'annan wa nahnu lahu mukhlisuna, mu kuma muna masu ikilasin addini, mun tsarkake aiki wa Allah, ba ma hada Allah wato da waninsa a gurin aiki, ba ma shirka, ba ma aikata riya. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbadi, ko kuma wai kuna so ku ce ku Yahudawa wai tun daga kan Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da Annabi Ishaqa da ɗansa Annabi Yaquba wal asbadi har jikokinsu nan duk kuna so ku ce su ma ɗin nan kanu hudan au nasara, su ma Yahudu da Nasara ne? Wannan wato wani taubiki ne Allah ya wajjahar da shi zuwa ga wato zuwa ga Ahlul kitabi. Am taquluna inna Ibrahima, a wani riwayan kuma am yaquluna inna Ibrahima, yanzu kuna so ku ce da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da ƴaƴansu kanu hudan aw nasara, su ma Yahudu da Nasara ne, suna bin wannan tafarki ne naku? To sai Allah ya ce kul ka faɗa musu ya Rasulullah, a antum a'lamu amillah, wai kan ku ne kuka fi sani ne ko Allah ne ya fi sani? Ai hal antum a'lamu bi diyanatin amillah, kun fi sanin addinan nasu ne ko kuma Allah ya fi ku sani? Wa qad shahida Allahu lahum bi millati al-islam wa barra'ahum min al-yahudiyyati wan nasraniyya. To sai Allah ya yi shaida da addinin musulunci wa wa'innan jikokin Annabi Ibrahim, Allah kuma ya barrantar da su game da addinin Yahudu da Nasara, yanda Allah ke cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, wato ya zama hanifan musliman matana, wato ma'ana na kan addini daidaitacce wanda ya karkace wa addinin Yahudu da addinin Nasara. To fa kaifa taz'amuna annahum ala dinikum, to ya za ku yi tsammanin jikokinsa suna kan addinin ku ne? To sai Allah ya ce wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu wanda ya kai zalunci fiye da mutumin da ya ɓoye wata shahada, wata shaida a gurinsa, wanda wannan shaidan ta zo masa ne daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ayan za ta ɗauki ma'ana guda biyu. Ai la ahada azlamu mimman akfa wa katama mashtamalat alaihi ayatu tawrat wal injilu min al bisharatu bi rasulillah. Ma'ana babu wanda ya kai zalunci fiye da mutumin da wato ya ɓoye abin da Allah ya zuba a cikin attaura da abin da Allah ya zuba a cikin injila min al bisharati bi rasulillah, wato game da ayoyin da suke bisharan zuwa manzan Allah. To babu wanda ya kai wannan zalunci. Shine wa man azlamu mimman katama shahadatan, wato wannan shahadatan ɗin nan ma'ana shahada na bisharan da Allah ya rubuta a cikin attaura da injila. To wanda ya wannan babu wanda kai shi zalunci. Aw la ahada azlamu mimman katama ma akhbara al-bari anhu min anna al-anbiya al-kiram kanu ala al-islam. Ko kuma ma'anan wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ma'ana babu wanda ya kai zalunci fiye da Yahudu Nasaran da suka ɓoye abin da Allah ya saukar na cewa wa'innan mutanen suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, su kuma sun ɓoye sun ce suna kan addinin Yahudu da Nasara ne. Kaga ayan ya ɗauki ma'ana guda biyu, ko ya ɗauki ma'anan sun ɓoye sifa nan manzon Allah wanda yake cikin Attaura da Injila, ko kuma sun ɓoye bayanin da Allah yi na addinin Musulunci, sai suka ce ai addinin Yahudanci da addinin Nasaranci ma'ana shine addinin da Wato manzan Allah sallama, wato ko kuma sauran annabawan da suka gabaci manzan Allah suka zo akai. To shine wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Allah bai zamana ya gafala game da abin da kuke aikatawa ba, ay muttali'un ala a'malihim, Allah yana ganin ayyukansu, wa mujazihim alaiha, kuma Allah zai musu ijaza, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala dai saka musu da irin wannan aiki da suke yi na ɓoye sifofin manzan Allah a cikin Attaura ko kuma na canja addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawansa da shi. Na'am, tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am. Tilka ummatun qad kalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'alunna amma kanu ya'malun. Wannan aya an karrara ta, an maimaita ta so biyu kenan a cikin wannan izu. Ayoyi guda 10 baya Allah ya ambata mana irin wannan aya. Da Allah ya gama mana bayanin jara'im na al-yahud wan nasara, sai Allah ya ce to tilka ummatun qad kalat, wannan al'umman ta shuɗe, laha ma kasabat, aikin da ta yi nata ne, sa'annan walakum ma kasabtun, kuma aikin da kuka yi naku ne, sa'annan wala tus'alunna amma kanu ya'maluna, Allah ba zai tambaye ku game da abin da suka kasance suke aikatawa ba. Hikima rabbaniya na Allah cikin karrara wannan aya da Allah sake maimaita ta, wato akwai saƙon da ake so a isar mana, wato na ɗan adam ya guji cusa kansa cikin al'amarin da bai shafe shi ba. Akwai wani hikima da take cewa man shagala bima la ya'nihi fatahu ma ya'nihi, ko duk mutumin da ya shagaltu da abin da bai dame shi ba, to abin da ya dame shi zai zo ya wuce masa. Shi yasa annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum to ya bar abin da bai dame shi ba. To ka zo ka ɗauko wata mas'alan da bata da alaka da wannan al'umma ma kana tattauna ta, wanda su sun riga da sun shuɗe sun wuce, aikin da suka yi nasu ne, kai ma ka yi ƙoƙarin ka yi aikin da zaka je ka fitar da kanka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda kai ma Allah zai tambaye ka ne akan karan kan aikin ka, ba zai tambaye ka akan aikin su ba. To shi yasa hikiman Allah kenan cikin karrara wannan aya din, ma'ana kada mu ji jara'im na Yahudu da Nasara kuma mu zo mu shagaltu da faɗan a'a su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, sai dai mu karanta ala babul ibrati wal iza, ma'ana mu karanta mu ɗauki izina mu lura, amma ba dan mu tsaya muna ta wato munakasha muna ta tattauna kadaya da matsaloli akai ba. Sun riga da sun kuce, kuma su kadai Allah zai tambaya akan aikin su, mu ma yanzu muna kan yin namu ne, kuma sa'an nan lokaci ba jiran mu zai ba. Shi yasa yana daga cikin amfanin sanin ɗan adam ya san mahimmancin lokaci. Babu wani abu la shay'a, wato babu wata hadiyya nadira, wato tuhufa samina a rayuwar ɗan adam kamar lokaci. Ita ne kaɗai kanzin da in tara gubata ƙara ƙaruwa. Shi yasa babu abin da ɗan adam da ya yi asaran sai yi babban asara kamar asarar lokaci. Duk abin da ka rasa kana iya samun sa, amma in saƙon ɗaya ta fita a rayuwanka ko minti ɗaya ta fita, wannan minti ɗayan ta riga da ta fita, an cire ta a cikin tsarin rayuwanka. Wa ma tanfadul ayyamu wa dahru yanfadi, ko wa ma tanqusul ayyamu wa dahru yanfadi. Abinda zamani da yau da gobe suke rage shi, to kullun karewa yake yi, karewa yake yi. Duk ran da ka kwanta ka kwana ka tashi, to an yi discounting ɗin wasu awowi a cikin rayuwanka. Ka yi aikin alkhairi ne, a'a aikin sharri kai, ya riga da ya tafi, an riga da an sajjala shi ya wuce. To saboda haka mu yi ƙoƙari gurin amfana da lokaci. Lokaci na da mahimmanci, mu yi tamtabalizing rayuwarmu gurin ƙoƙarin ya za mu amfani kanmu, ya kuma za mu amfani al'umman manzan Allah. Kar ka zama na mujarradin wai kai kawai ka zo mujarradin wato rayuwa ta zahiri da aka cika mata mutatallabat nata, ma'ana wato alhayatul jismaniya. Duk yadda kake ka yi ƙoƙarin ka yi wani abin da Annabi Muhammadu zai yi alfahari da kai akan wannan abin, ko menene kashin wannan abin, ka zama na wakilin manzan Allah gurin wannan abin. Ba wai dole sai ta usulubin wa'azi akan mimbari, ko ta usulubin karantarwa, ko ta usulubin malanta, ko ta usulubin wa'azi a social media, ta wai nan ne ake isar da saƙon manzan Allah ba. Akwai hanyoyi daban-daban daban-daban daban wanda za ka yi amfani da lokacinka da rayuwanka, wanda za ka amfanar da kanka, ka amfanar da al'umman manzan Allah. Ka ji cewa kai wani ne a kullum, ka ji cewa kana da wata mauhiba wanda za ka yi amfani da wannan mauhiba din. Amma mafi yawanci yanzu kullum kawai mun zauna mun zuba ido muna kallon wayansu ne kawai da su iya, su ne Allah ya musu wannan baiwan. A kai ma Allah ya maka wannan baiwan. In ka tashi ka motsa gabanka kai wani aiki, sai ka ga wannan mauhiban naka ta bayyana.
Sai a rasa ta yaya kake yin wannan aiki din. To Allah bai taɓa yin ɗan adam kara zube ba. Kowane ɗan adam da ka gan shi, likulli shaksin maziyatahu wa darajatahu. Kowane ɗan adam Allah ya masa maziyya, kowane ɗan adam Allah ya masa mauhiba, tana nan tana birni a jikinsa. Sai dai hala bai samu wanda za su taimaka masa ba ne gurin fitar da wannan baiwan ba, ko kuma yana tsoron ya fitar da wannan baiwan wasu da su wato tun karo shi su ce a'a bai kai ba, a'a ai wane dan wane ne, dan gidan su wane ne, mun san shi. Mafi yawanci abin da yake hana mu wato a cibin a rayuwar mu kenan. Ka tashi kana ganin kana tsoron ai an san ka. To shi yasa yana da mahimmanci in ka tashi a environment, to ka san a wani irin environment zaka rayu, da wa'insu irin mutane zaka rayu, da wa'insu irin mutane masu baka afkar, ma'ana wato al-afkarul ijabiyat. Shi karan kansa tunani akwai al-afkarus salbiyat, akwai al-afkarul ijabiyat. In an ce al-afkarul ijabiyat, ma'ana positive thinking, tunani wanda zai yi intaj, zai yi ibtikar, tunani wanda zai haifar da wani abu, ma'ana wanda zai haifar maka da wato creativity and innovation, me za ka yi kai producing. Akwai kuma asalbiyat, tunani wanda yake wato negative, wanda in ka bari mutane suka kewaye ka irin wannan mutanen suna baka negative thinking, to ba za ka yi achieving a rayuwanka ba, saboda kullum suna nuna maka ai kai baka kai ba. To saboda haka ya kamata dan in kana cikin wani environment, to ka san da wa'insu mutane za ka rayu, da wa za ka yi shawara. In ka ɗauko wani abu wanda kake so ka yi achieving nasa, da su waye da ka taru su taimaka maka gurin achieving ɗin wannan abun. In ba haka ba kuma ka bar wannan gurin da kake ka je wani guri. Shi yasa kaga mafi yawancin annabawan Allah da manya-manyan bayin Allah suke intikali daga maskatu ra'asihim, ma'ana mahaifansu, su koma wani guri. Ka duba manzan Allah yana hijira na komawa Madina, musulunci ta yi intishari a garin Madina, he mutanen Makka kuma suka dawo jin tsoron manzan Allah. Sun fitar da Annabi Muhammadu, sun kore shi daga garin, amma sai ga Annabi ya dawo ranar fatuhu Makka da sojoji ƙwaya 10,000 a iya wannan shekarun da manzan Allah je a Madina din. To saboda haka sanin mahimmancin lokaci na da amfani lallai, mu yi amfani da lokacinmu gurin haƙƙaƙa al'ahdaf. In kana so ka haƙƙaƙa al'ahdaf, ya zama kana da wasu al'ahdaf. In an ce al'ahdaf, kana da wasu manufofin da kake so ka cimma su a cikin rayuwanka. Ba wai mujarradin ka ci abinci, ka sa riga, ka gina gida, ka kwanta, kana da abin hawa shi ake so ka yi a rayuwa ba. A'a, wannan sunan su alhajatul jismaniya. Ana so ka yi wani abin da in bayan baka nan da a ga asar na wannan abin a tattare da kai. Yanzu manyan bayin Allah da suka tafi, asar nasu ake gani, sai a tuna da su. A'a, sun gina makarantini na addinin musulunci, a'a, sun gina masallatayya, a'a, sun gina wa'yansu a cikin rayuwansu wanda ba sa nan, amma wannan abin da suka gina din yana amfanan mutane. Misalin da zan bamu, Allah ya saka wanda ya gina wannan masallacin da alkhairi. Misali, kaga yanzu yayi wafati baya nan, amma kuma duk wani abu da aka gudanar na bauta a masallacin, ko akwai wani abu da Allah ke warewa na fasanta ce ke tura masa, shine au amalun salihun ko yantafi bihi, na hadisin da annabi yake cewa iza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin, ko ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu aw sadaqatun jariyatun. To wannan na daga cikin sadaqatun jariya wanda ana so mutum ya haƙƙaƙa wa rayuwarsa kafin ya tafi. To misali kenan. To mutum na da al'ahdaf wanda yake so ya cimma shi a cikin rayuwarsa, a addinance da kuma duniyance. Haka Allah ya yi dan adam, kar ka ce zallan addinance kuma kar ka ce zallan duniyance. To saboda haka wannan na daga cikin wato mahimmancin waqt. Alwaqtu kasayfi in lam taqta'ahu yaqta'aka. Lokaci kamar takwabi ne, in baka yi amfani da takwabi ka yanka abu mai amfani ba, shi wannan takwabin zai yanka ka. To haka lokaci yake. To saboda haka kar mu shagaltar da kanmu gurin wasu abubuwa wanda ba su da wani amfani a kanmu, gurin wasu mas'aloli ko wasu kadiyoyin da ba sa da amfani wa al'umman manzan Allah. Mu nemo menene zai amfani al'umman manzan Allah, mu duba menene halin da al'umman annabi take ciki a wannan matakin. Misali, ana buƙatan ilimi na fiƙihu, a san tsarki, a san ɗahara, a san ibada, masailu diniya wanda suke albasida, wanda su ne almabadi'u wal asasiyat, wanda suna daga cikin ahammul abin da ake buƙata. Wallahi da zaka je wani katon masallaci, a je a rufe kofan wannan masallacin, a ce ba wanda zai fita daga masallacin nan sai ya jero mana qawaidul Islami, qawaidul imani, sai ya faɗa mana fara'idul wudu'i wa sunanul wudu'i wa mustahabbatul wudu'i. Wallahi ɗaiɗai ne za su fita a wannan masallacin. Wallahi za a yi mamakin da ba a taɓa yi ba. To ai kaga ya kamata a ce kuwa malamanmu da muka ba su amanan kanmu suke ba mu ilimi, su wajjahar da tunaninsu gurin karantar da mu irin wa'innan almasail ɗin, da ya fi mana alkhairi su ba mu wannan ilimin, a fitar da al'umman annabi daga wannan ƙangin. Al'umma fa amana ne a hannun malamai.
Malamai wakilan manzan Allah ne. Allah ya ɗauki addini, amanan addini, su warasatul anbiya'i ne. To saboda haka in malami ya ɓaci, to ɓacinsa tafi kowane ɓaci muni, saboda su wakilan manzan Allah ne. To saboda haka lallai muna ba da shawari a matsayin mu na almajiran ilimi, ƙananan ɗalibai, malamanmu da suka san ilimi, don Allah don annabi su wajjahar da afkar nasu gurin karantar da mu abin da ya kamata mu amfana, wanda za mu karantar da na bayan mu mu masu amfana. Saboda lokaci ba zai jira mu ba wallahi. In baka yi abin da kai ba, lokaci zai tafi. Kada ka ɗauka wai sai wani lokaci ta yi za ka yi wani aiki. Babu abin da yake cutar da mu kamar ina jiran na kai shekara kaza in fara aiki kaza. Lokaci ba zai jira ka ba, baka san rayuwar da Allah ɗiba maka ba. Iya numfashin da ka tsinci kanka kana yi a wannan lokacin, to shine iya opportunity ka da kake da shi. To ka yi amfani gurin ɗabbaka aikin alkhairi a cikin wannan opportunity din. To saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. To sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, wannan al'umma sun shuɗe, laha ma kasabat, aikin da suka yi nasu ne, kuma wala kuma kasabtum, aikin da kuka yi naku ne. Sa'annan wala tusaluna amma kanu ya'maluna, Allah ba zai tambaye ku akan abin da suke aikatawa ba, haka ku su ma Allah ba zai tambaye su akan naku ba. Sai qulu sufaha.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Na'am. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. An shiga wani sabon karatu kuma an ɗauko wani maudu'i za a tattauna mana a kansa. Munasaban karatunmu na baya da wannan shine za'mal yahudu wan nasara anna Ibrahim wal anbiya'u ma'ahu kanu yahudan wa nasara. Cewa suna wato tsammanin da Annabi Ibrahim da wanda suka biyo bayan sana annabawa Yahudawa ne ko Nasarawa. Wa kad kanat qiblatul anbiya'i Baitul Maqdis. Ya zama na kawai qiblan annabawa shine Baitul Maqdis, ma'ana wato Falastin kenan. Kamar yadda damu ji Allah na faɗa mana cikin Suratul Ma'ida ko ya qaumi dkhulul ardal muqaddasata allati ko kataballahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu kasirina. To wannan al-ardul muqaddasa ita ne Baitul Maqdis. To ita ce qiblan musulmai a da, kuma nan ne makarrul anbiya'i, wato matattaran annabawa. Shi yasa lokacin Isra'i da Mi'rajin manzon Allah, a nan Allah ya tara masa annabawa tun daga na farkon su har na ƙarshen su. To nan matattaran annabawa ne. To shine wa kanat qiblatul anbiya'i Baitul Maqdis. Qiblan annabawa a lokacin Annabi Ibrahim Baitul Maqdis ne. Wa kana salawatullahi alaihi wa huwa bi Makkata yastaqbilu Baitul Maqdis. Shi ma annabi lokacin yana Makka Baitul Maqdis yake kalla idan zai yi sallah. Falamma umira sallallahu alaihi wa sallam bitawajjuh ila al-Ka'bati al-musharrafa, lokacin da Allah ya saukar da wato da aya aka umarci manzan Allah da ya bar kallon Baitul Maqdis ya koma kallon wato ɗakin Ka'aba. To ta'ana al-yahudu fi risalatihi, sai Yahudawa suka fara suka cikin risalan manzan Allah. Lokacin da Allah ke cewa kan nara taqalluba wajhika fi samai falan walliyannaka qiblatan tardaha, to daga yau fa walli wajhaka shatral masjidil harami. Da suka ji Allah ya ce wa annabi ya koma wannan gurin sai suka yi suka. Wattakazu zalika zari'atan lil nail min al-islam, sai suka riƙe haka wata zari'a ma, wato wata faka ne wanda za su kai hari wa musulunci. Wa kalu sai suka ce laqad ishtaka Muhammadun ila maulidihi, lallai hakika Muhammadu fa yanzu kan yana begen wato mahaifansa ne. Mun ga yana kallon Baitul Maqdisi, yanzu kuma ya koma kallon garinsa. To wa an qaribin yarju ila dini qaumihi, nan kusa ma dai bar addinin musulunci dai koma kan addinin mutanensa. Tunda da mun ga yana kallon Baitul Maqdisi, yanzu ya bar kallon nan ya koma kallon garinsa.
To shine fa akbar Allahu rasulahu alkarim, sai Allah ya ba wa wannan manzon nan nasa labari bima sai quluhu sufaha'u, game da wannan abin da wawaye, in an ce as-sufaha'u ma'ana jam'u safihin, ma'ana kafiful aqal, mutumin da bai da hankali. To shine sai Allah yake ba da labari wa annabi ga fa abin da wannan wawayen da su faɗa. Walaqanahu alhujjata damiga, kuma sai Allah ya laqana wa annabi hujja mai ƙarfi, li yarudda alaihim, domin annabi ya musu raddi, wa yuwattina nafsahu ala tahammuli al'aza minhum inda mufaja'ati al-makruh. To shine sai Allah ya ce sayaqulu sufaha'u. Wannan sa'u din sa'u tanfis ne, ma'ana na daga cikin wato huruf da suke haɗuwa da fi'ili mudari'i. Yaqulu nan fi'ili mudari'un ne marfu'un bid-damma. In kaga sa'un ya zo a gaban fi'ili, ma'ana ana nuna maka abin zai faru nan kurkusa ne. To shine Allah ya ce sayaqulu sufaha'u, lallai da sanu kwanan nan zaka ji wawaye suna cewa, minan nasi, wawaye daga cikin mutane, ai du'afa'ul uquli, masu raunin hankali, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, wai me ya kautar da annabi da sahabbansa ne game da alƙiblan da suke kallanta ne? Da ba suna kallon Baitul Maqdis ba ne? To me ya faru yanzu ya koma ke kallon wato Kaaba? To shine Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, al-jihatu kulluha lillah, dukkanin ɓangarorin nan, al-mashriq wal maghrib wal janub wal shimal, dukkan Allah ne. Shine qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, da gabar da yamma dunna Allah ne tabaraka wa ta'ala. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ne zuwa ga tafarki daidaitacce. Ay yahdi ibadahu almu'minina ila at-tariqil qawim al-muwassil ila sa'adati ad-darain, yana shiryar da bayinsa wato wanda ya so su zuwa ga hanya daidaitacce, wanda wannan hanyar da ta sadar da su zuwa ga as-siratul mustaqim, ma'ana tafarki wanda yake daidaitacce. Sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, to haka muka sanya ku kuka zama al'umma wasatan. In an ce wasatan, ma'ana adulan, ma'ana al'umma masu adalci, sa'annan kiyaran, ma'ana al'umma zababbu. Shine ma'anan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, muka sanya kuka zama al'umma wato zababbu ko kuma wato wasaɗan tsaka-tsakiya. In an ce wasaɗan da ma'anan tsaka-tsakiya, to yana nufin abin da annabi yake cewa wato ahabbul umur ila Allah awsatuha, mafi soyuwan aiki a gurin Allah abin da ya zo tsaka-tsakiya, la tafrita wala ifrata fihi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya kuka zama al'umma zababbun al'umma. Ai kadhalika ja'alnakum ya ma'sharal mu'minina ummatan adulan khiyaran kama hadainakum ila al-islam, kaman yanda muka shiryar da ku zuwa ga musulunci, muka shiryar da ku zuwa ga kallon wato wannan guri, to haka nan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka zaɓe ku ku al'umman manzan Allah, kuka zama al'umma wanda suke masu adalci, al'umma wanda suke zababbu. Ko cikin suratu Ali Imran Allah na faɗa mana kuntum khayra ummatin ukurijat lin-nasi ko ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna lam yadurrukum illa azan wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. In muka kalli wannan aya, da mu ga ta tattaro mana ma'anan wato yanda Allah ya girmama al'umman manzan Allah. Kuma mun samu wannan girman ba don komai ba ne wallahi sai don manzan Allah. An ce tabi'ul marfu'i marfu'un, duk abin da yake bin mai daraja shi ma mai daraja ne. To da muka biyo manzan Allah, he mu muka zama masu daraja, ba dan mun fi su yawan aiki ba, ba dan mun fi su yawan kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai domin manzan Allah. Bushra lana ma'asharal Islami inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimin lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Lokacin da Allah tashi turo mana annabi, sai Allah turo mana annabin da ya fi kowane annabi, sai muka zama al'umman da muka fi kowace al'umma daraja. Shine ma'anan kuntum khayra ummatin ukurijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin al'umma da aka ciro ku linnasi. Wannan lamun ɗin nan wato litta'lil ne, ma'ana ukurijat linnasi ai ukurijat linaf'in nasi, ba tana ɗaukan ma'anan ukurijat fin nasi ba ne, ba wai an fito da ku daga cikin mutane ba ne. Duk da akwai ba'dul mufassirin, shashi malaman tafsiri da suna ganin ukurijat lin nasi an ciro ku daga cikin mutane, amma ukurijat lin nasi an ciro ku ne ma'ana linaf'in nasi, ma'ana domin ku amfani mutane. Daga cikin sifofin shine ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkari, Kuna hani da mummuna. Wannan sifa ne na wato al'umman manzan Allah. Wa tu'minuna billahi, sa'an nan kuma kun yi imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, da a ce Ahlul kitabi al-yahudu wan nasara su ma sun yi imani, da haka yafi musu alkhairi. Amma Allah sai ya ce minhumul mu'minuna, a cikin su daga wasu a cikin su akwai mu'minai, amma wa aksaruhumul fasiquna, mafi yawancin su fasikai ne. To saboda haka lam yadurrukum illa aza, ba da su cutar da ku ba sai dai dan wani izaya dan kaɗan da nasu muku. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara, in da su yaƙe ku kuma da su juya muku baya, ko kuma in da ku yaƙi da magautan ku su da su juya muku baya. To sa shine Allah ke faɗa mana duribat alaihimuz zillatu ko aina ma suqifu. Allah ce ya buga musu kaskanci duk yanda suka je ba da su yi nasara akan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To mun samu wannan falalan ne, mun samu wannan khususiyyan ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shi yasa ya ce ukhrijat lin nasi, ma'ana li naf'in nasi, ma'ana don mu amfani mutane. Na daga cikin khususiyan al'umman manzon Allah su da su yi shaida wa sauran annabawa alkiyama. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahidan ya rasulullah. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisan. Ma'ana wato fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yaya kuke gani ranan da za mu zo kowace al'umma da ta zo da mai shaidanta? Ma'ana ran da Allah zai wato yi challenging din annabawa ran alkiyama, shin kun isar da saƙon da na baku? Sai su ce eh mun isar. Wane ne shaidanku? Sai su ce al'umman manzan Allah. Sai Allah ya kira al'umman manzan Allah sai a zo. Sai Allah ya ce al'umman annabi, annabi Nuhu ya ce ku ne shaidansa akan ya kawo sako. Sai mu ce eh ya Allah lalle ya isar da sako. Sai mu kama karanta sunan nan na inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzira qaumaka min qabl an ya'tihum azabun, har zuwa ƙarshe da mu karanta. Sai Allah ce ku kuma wane ne shaidanku? Sai mu ce shaidan mu Muhammadur Rasulullah. Annabi shine shaidan mu. Annabi dai zo gaban Allah ƙwace mu, shine fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahidan. Yayin da kowane al'umma za mu zo musu da shaida, kai kuma sai mu kawo ka kai ne da ka musu shaida ya Rasulullah. Huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin millata Ibrahim hanifan, ko haka Allah ke faɗa mana. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan. Haka Allah ya faɗa. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ya ce za mu kawo annabi shi dai zo ya muku saida a matsayin ku na al'umman manzan Allah. Shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Ku zama kuna shaida wa mutane, annasu a nan al-anbiya'u. Ku kuma wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan, annabi Muhammadu kuma da ya zo ya zama shine yake yin shaida akan ku bayan kun ba da shaida akan wannan al'ummatai. Shine litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha. Wannan ƙiblan nan ya Rasulullahi da muka sanya ka zo a kanta, wato ba mu yi haka ba, wato illa li na'lama man yattabi'ur rasula. Allah yana wato Allah ce muna so mu bambanta masu bin annabi na gaskiya ne da kuma wanda suke bin annabi sallallahu alaihi wa sallama wato da ƙarya. Shine li na'lama man yattabi'ur rasula, domin mu san su suke bin manzan Allah. Sa'annan wa man yanqalib ala aqibaihi, kuma sa'annan wane ne zai juyo akan digadigansa ya ki bin manzan Allah. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Allah ce duk da hakan dai tana da matuƙar nauyi, tana da matuƙar shakka, matuƙar wahala, in dai ba wanda Allah ya sa suka yi imani ba. Kuma Allah ba yayi hakan ba ne, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah ba yayi hakan ba ne dan ya walakantar da imaninku. Ma'ana wannan ta sauka ne akan wanda su kuma suka mutu ba su fara kallon Ka'aba ba, wanda su sun mutu lokacin suna kallon Baitul Maqdis ne. To shine sai sahabbai suke cewa to su kuma ya Rasulullahi wanda ba su fara kallon Ka'aba suka mutu ba yaya Allah dai da su? Shine Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, imaninku Allah ba zai walakanta shi ba. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lallai Allah mai yawan jin kai ne, lallai Allah mai yawan rangwame ne wato wanda suke mu'minai wanda suka yi aiki. Wala yudi'u ajral muhsinina, Allah baya walakanta ladan wanda suka yi ihsani. To karatun mu za ta dakata akan wannan aya na wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, domin mu buɗe wani karatu cikin abin da ya shafi kususiyan al'umman manzon Allah. Nake kyautata zato rana ita yau Laraba mai zuwa insha Allah za mu rufe karatu. To za mu ɗauki karatunmu muna bayani akan kususiyan al'umman manzon Allah, domin mu san irin darajar da Allah ya mana.
Kuma Allah ya mana hakan ne don manzan Allah, ba don mu ba. Saboda haka ya zama dole mu gode wa Allah, mu gode wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah nuna mana manzan Allah. Allahumma kama amanna bi Muhammadin wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu warzuqna suhbatahu waskina min hawdihi wa amitna ala sunnatihi wahshurna fi zumratihi wa adkhilna fi shafa'atihi wa awridna min hawdihi ya rabbal alamin. Na'am, Imam, a cika mana da addu'a.